Kamar yadda masana'antar Kannywood take ta ƙoƙarin rarrafawa ta sake tashi domin komawa yadda take a baya, inda a bana ta fitar da ƙayatattun fina-finai, a wani ɓangaren kuma masana'antar ta yi rashe-rashe da dama. Dama masu iya magana suna cewa ana bikin duniya ake na kiyama, kuma hakan aka yi a masana'antar, domin wasu jaruman suna cikin taka rawa a wasu fina-finai ne suka rasu, sai dai a maye gurbin su da wasu jaruman. Masana'antar ta rasa wasu jarumai fitattu da suka daɗe suna taka rawa a masana'antar, ciki har da waɗanda suka yanke wa masana'antar cibiya tun a farkon da aka ƙirƙire ta. Sannan akwai wasu ƙananan jarumai da suka rasu ba tare da sun yi fice ba. Mutum na farko shine Baba Karkuzu, Abdullahi Shu'aibu, wanda aka fi sani da Karkuzu, fitaccen jarumi ne na fina-finan na Hausa da ya daɗe yana nishaɗantar da al'umma. Ya fara yin fice ne a fim ɗin da ya fito mai suna Karkuzu na Bodara, wanda aka yi a tsakanin shekara ta 1980. Suna cikin jaruman da suka fara assasa fina-finan Hausa a arewacin Najeriya kafin matasan jaruman suka taso. Ya rasu ne a ranar 25 ga watan Maris na wannan shekara ta 2025, yana da shekaru 94. Ya rasu ne a birnin Jos na jihar Plateau bayan fama da jinya na tsawon lokaci, inda har makancewa ya yi. Sai jarumi na biyu da ya rasu shine Malam Na Ta'ala. A ranar Lahadi 2 ga watan Nuwamba ne Allah ya yi wa Mato Yakubu, wanda aka fi sani da Malam Na Ta'ala mai 60 goma, ya rasu. An haife shi ne a Rijiyar Damuwa da ke ƙaramar hukumar Potiskum ta jihar Yobe. Ya fara karatun allo a Yola ta jihar Adamawa a shekara ta 1979. Ya rasu ya bar mata uku da yara da dama. Sannan ya rasu ne bayan doguwar jinya da ya sha. An yi jana'izarsa a ranar Litinin 3 ga watan Nuwamba a jihar Yobe. Sai mutum na uku da ya rasu a Kano ɗin shine Umar Mai Kuɗi. A watan Mayun wannan shekara ta 2025 ne jarumi Umar Mai Kuɗi Cashman ya rasu a Zaria da ke jihar Kaduna. Marigayin ya fito a shirin Labari Na mai dogon zango, sannan ya kasance shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya, wato MOPPAN. Ya rasu ya bar mata da yara. Sai wanda ya rasu na gaba shine Baba Hasin. A ranar Asabar 27 ga watan Afrilun wannan shekara ta 2025 ne kuma fitaccen jarumin fina-finan Kannywood Muhammad Shu'aibu, wanda aka fi sani da Baba Hasin, da ke fitowa a matsayin dattijo, ya rasu. Jarumin ya rasu ne yana da shekaru 68 a duniya, bayan ya shafe tsawon lokaci yana jinya a asibitin Malam Aminu Kano da ke jihar Kano. Ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya 17. Muna ci gaba da addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace da gamawa da duniya lafiya. Waɗanda suka rasu muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ji kansu. Idan kuma tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sami kyakkyawan ƙarshe da kuma gamawa da duniya lafiya.